أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. ما يكن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan anguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin a safiyar Asabar 17 ga watan Almuharram shekara ta 1441 da 42 kai ko, wanda ya zo daidai da 5 ne ko, 5 ga watan tara miladiya ta 2020. Karatun littafin Muwatta Malik, muna kitabul uqul. Za mu tashi babu ma ja'a fi diyatil amdi idza qubilat wa jinayatil majnun. Babin da zai karantar da mu diyyar ganganci idan har dangin wadda ka musu barna da ka kashe musu dan uwa sun yadda yanzu su karɓi diyya, ba wai a kashe ka ba. A ƙa'ida shine duk lokacin da mutum ya kashe mutum da gangan, to kashe shi ake yi. Yasa Allah ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Idan ya kashe mutum da gangan a musulunci, to kashe ka za a yi. To amma yanzu a nan sai dangin wadda kashe musu dan uwa sai suka ce sun yafe kisan da ya kamata, amma yanzu ba kashe ka za a yi ba, za su karɓi diyya. Yanzu wannan wani dama ne, wani haƙƙi nasu ne suka yafe na kashe ka zuwa diyya. To haka a diyya ma idan suka ga dama sai su ce sun yafe maka diyyar ma, ka tafi hakan nan majjanin, sun barka. Wannan babu laifi. Hadisi na farko, haddathani Yahya an Malik. Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku. An Ibn Shihab, daga Ibn Shihab az-Zuhri, kana yaqulu fi diyati al-amd idza qubilat. Ibn Shihab malamin Imam Malik ya kasance yana cewa idan mutum ya kashe mutum da gangan sai aka yadda za a karɓi diyya, ba kashe shi za a yi ba. Kenan dangin wanda ya kashe musu yan uwa sun yadda yanzu su karɓi diyya, ba kashe wanda ya kashe musu ɗan uwa za a yi ba. 25 binti makhad. Ibn Shihab ya ce za a karɓi binti makhad guda 25. Binti makhad ita ce wadda ta shiga shekara ɗaya ta shiga shekara ta biyu.
Na'am.
Raƙuma da ta wuce wata 12 ta shiga wata na 13, 14, daga nan zuwa sama, matuƙar ba ta kai wata 23 ba, za a karɓi guda 25. Mun fahimta?
Na'am.
Sannan wa 25 binti labun, sannan za a karɓi binti labun guda 25. Ita kuma binti labun ita ce wadda ta wuce shekara 2 ta shiga shekara ta uku, kenan ta wuce wata 24 ta shiga wata 25, 26 zuwa wata 35.
Na'am.
Wa 25 hiqqa, sannan za a ba da hiqqa guda 25, ita ma ita ce wadda ta shiga shekara na huɗu, ita kuma kenan ta wuce wata 40, ta wuce wata 36, ta shiga wata 37 da takwas, kamun ta kai wata 47 ko? Barakallahu fikum. Wa 25 jaza'a, sai kuma jaza'a guda 25, ita kuma ita ce wadda ta wuce shekara na huɗu ta shiga shekara na biyar, ita ce jaza'a.
Na'am.
Abin da yasa aka yi wannan tsarin shine a ni a kisan ganganci dan a tsananta maka ne, saboda yanzu kashe kai kamata a, amma sai aka ma afuwar kisa, sai aka maida ka diyya. Inda a ce kisan da kai na kuskure ne, za a biya diyan ne kashi biyar. Za a biya bintu labun guda 40, jaza guda 20, hikka guda 20, bintu makhad guda 20. Kenan 'yan shekara ɗaya Za a biya guda, za a ba da guda 40, maza 20, mata 20.
Mm.
Kaga a nan za ka samu ƙananan raƙumai ne, ba su da tsada, su zo da kuskure ka yi. Sai kuma ka ba da masu shekara 2 guda 20, masu shekara 3 guda 20, masu shekara 4 guda 20. Kaga shi cika da guda 100 ne.
Mm.
Mun gane lissafin?
Na'am.
Amma idan har kisan da kai na ganganci ne, kashe kai kamata a yi, sai aka maka afuwa, za a karɓi diya. Yanzu a nan ba za a ma wannan rangwamen na ƙananan a karɓi guda 40 ba, sai a ce ka ba da masu shekara 1 sun shiga ta biyu guda 25, biyu sun shiga ta uku guda 25, uku sun shiga ta huɗu guda 25, huɗu sun shiga ta biyar guda 25. Ko mun gane bambanci?
Na'am.
Kaga a can kana da ƙanana guda 40, yan shekara 1 kana da guda 40, a nan kuma yan shekara 1 kana da guda 25 ne. Kenan wannan kuɗin da ya kamata a ce za ka samu sauƙi akan ƙananan guda 20, guda 20 ɗin, yanzu kuɗin su ya tashi ya koma kan manya masu shekara 5. Ana gane kuma raƙumi ya kai shekara 5 ne ya jefar da haƙorin gaba. Mun gane? Mun gane bambancin kuwa?
Na'am.
Wa haddathani an Malik, Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku, an Yahya ibn Sa'id, daga Yahya ibn Sa'id anna Marwan ibn al-Hakam, cewa Marwan ibn al-Hakam lokacin na gwamna a garin Madina. Marwan ibn al-Hakam ya yi gwamna a garin Madina ƙarƙashin jagorancin Muawiya ibn Abi Sufyan. Kataba ila Muawiya ibn Abi Sufyan, ya rubuta Muawiya ibn Abi Sufyan lokaci shi kuma Muawiya shine amirul mu'minin a ƙasar Sham. Lokacin daula ta bar garin Madina, ta bar Makka, ta koma ƙasar Sham, Syria. Mun gani?
Na'am.
Annahu ata bi majnunin qutila qatala rajulan. An zo masa da wani mahaukaci, da shi wannan mahaukacin qatala rajulan, ya kashe wani mutum. Wanda muka sani mahaukata wani lokaci suna duka mutum ma ka shiga harkar su. To mahaukaci ya kashe mutum. Fa kataba ilayhi Muawiya ana aqiluhu. Muawiya ibn Abi Sufyan sai ya rubuta wa Marwan ibn al-Hakam cewa ka daure shi, a samu igiya a daure shi tam tukune yanzu, daure shi. Kuma gani? Saboda kar a bar shi da kashe mutane mana. In an bar shi a zai ci da kashe mutane ne. Yanzu an ga ya riga ya yi kisa ɗaya, to ba za a ce kuma shikenan a tunda mahaukaci ne ba da wani hukunci a kansa shikenan a bar shi kuma ya dinga rayuwa yana ta kashe mutane. Sai a samu igiya, sai a mai mari, sai a ɗaure shi saboda kiyaye rayukan mutane na gaba kar ya dinga kashe su. Wannan shine hukuncinsa. Yake cewa ka ɗaure shi, wala tuqim minhu, amma sai dai kada ka masa kisasi. Kenan kada ka kashe mahaukaci, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalam an talatin. Allah sarki ya ɗauke alƙalami ga mutum uku. Sai ya ce a ciki akwai almajnun hatta yufiq, akwai mahaukaci har sai ya farfaɗo hankalinsa ya dawo jikinsa, da sabi hatta yahtalim, da yaro har sai ya balaga, da kuma annaim hatta yastayqiz, mai bacci har sai ya farka. To duk mai bacci yanzu, mutum da yake bacci a mafarki sai mafarki suna faɗa da wani, kai kuma ka zo ɗaukan wani abu ka tsuguna kawai sai kai hannu ya ma kuciko a zuciya sai ka mutu. Bai sani ma sai ya juyi kawai ya ci gaba da munsharinsa. Sai aka zo aka tashe ka, ai kayi kisa, babu abin da za a maka. Ba diya, ba komai a kanka, babu diyar kuskure, babu diyar komai a kanka. Saboda ai kai lokacin ba ma da kuskure kai ba, dan ba ka kai ba ma mai cikakken hankali ba ne. Qala Malikun fa innahu laysa ala majnun iwadin, saboda shi mahaukaci ba da wani kisasi a kan shi, saboda ba mutum ne mukallafi ba. Qala Malikun, Man Malik ya ce fil kabiri was saghiri, game da matsayin babban mutum baligi da kuma yaro ƙarami, idza qatala rajulan jami'an, sai suka yi taron dangi sai suka kashe wani mutumi su biyu. Babban mutum ya balaga da yaro ƙarami suka taru, babban ya riƙe shi ya ce yaron cika mara wuka, yaron ya cika masa wuka da gangan fa. Anna al-kabira an yuqtal qisasan, shi wannan babban ai yayi kisa ne, za a kashe shi ne saboda kisasi, za a kashe shi kisasan.
Mm.
Na faɗi wasu ƙadiyoyi sati 2 da ya wuce akan mutum biyu suka yi tarayya suka kashe wani ba. Na ce malamai sun ce kes ɗin kala uku ne. Waye zai tuno mun? Mutum biyu su taru wajen kashe mutum, wani ya riƙe wani, kes ɗin kala uku ne. Na farko na ce idan mutum ya riƙe mutum wani ya kashe shi, kai wanda ka riƙe da wanda ya kisan dukkan ku biyu kun yi tarayya wajen niyyar ku gaba ɗaya kashe shi za ku yi, yau ku za a kashe ku ne. Mun ji na wasa?
Na'am.
Mu biyu muka yi plan mu je mu kashe wani, ya za a ya zan tsara kisan, zan riƙe shi, kai kuma ka cika masa wuka. Yanzu haka wannan dukkan mu biyu niyyar mu kisa ne, to dukkan biyu za a shine hadisin Umar da yake cewa law ittafaqa ahli Sana'a ala qatl rajulin Wahid laqataltum jami'an. Inda mutanen garin Sana'a za su yi tarayya wajen kashe mutum, dukkan garin Sana'a sai na kashe su. Wannan na fari, mun gano nan. Na biyu, mutum ne ya ce riƙe mun wani, riƙe mun wani. Ni dai ban yi tsammanin kashe shi zai yi ba, bai tsammani ba. Na san dai zai masa wani abu ne mai muni, amma ban yi tsammanin kashe shi zai yi ba. Sai na riƙe shi, da ya zo sai ya kashe shi. Yanzu a nan shi za a kashe shi, ni kuma za mu ɗaure rai da rai, saboda na san yana da mummunan manufa, amma ban yi tsammanin zai kisa ba ne. Za mu ɗaure rai da rai saboda ni niyya ta ba ta kisa ba ce, ta yi ɓarna ne. Na uku kuma, mutum ne a wasa, da wasa sai ce yala riƙe min shi mana, riƙe min shi a wasa. Kaga wannan ba za ma kai tsammanin ma dukan shi zai ba ne. A wasa ne sai Allah riƙe min shi, ya zo yana dariya, ashe shi kashe shi zai yi. Kai kuma a wasa sai kai tsammanin wasan banza suke, ya kama ma shi. Ko kuma mutum ya biyo ɓarawo sai ce Allah riƙe min shi, ɓarawo ne, ɓarawo ne, sai ka riƙe shi. Da nufin in ya zo za ka miƙa masa ɓarawonsa ba? Kawai yana zuwa da ya ɓarawon wani naushi a zuciya, kawai sai ya mutu. Shi a nan za a kashe shi, kai kuma saboda da wasa ka riƙe shi sai a ce shi kenan, tafiyar ka. Saboda niyyar ka ai kaga ba kai niyya ma in ma ka riƙe shi ya ma riƙe shi ba ne. Kai niyya ne zo ka bashi abin sa. Barawo ne kana so ka miƙa masa, ko suna wasan banza kana so ka riƙe shi, kana so a wasa ka riƙe masa shi. Kaga ba kamar tsammanin ma zai mare sa wannan da har abin ya zo da kisa. To yanzu a nan shi za a kashe shi saboda manufarsa ya zo da nufin kisa ne. Mun gane wannan? Kai kuma za a barka tafi. Da haka alƙali zai yi bincike sosai tukuna sannan ya tabbatar da wannan. Idan ya gagara gane wujuh, fuskokin yadda zai iya tantance gaskiyar ka ko rashin gaskiyar kai da ka riƙe, zai iya baka ma rantsuwa ka rantse. In ka rantse shi kenan sai alƙali ya ƙyale ka. Kuma amma sai an samu ƙarinoni, an tabbatar da ga dalili kaza, ga kaza, zai iya yiwuwa kaza, tukuna alƙali sai ya baka rantsuwa ka. Mun gane kuwa?
Ko da ɓarawo ne.
Eh, ba ko da ɓarawon ne Alhaji, ai shi ne ce dama ya danganta. Yanzu ka biyo ɓarawo sai kace riƙe min shi, sai na riƙe maka. Kaga ba zai tsammanin za ka kashe shi ba ne ai. Zai tsammanin kana so kawai in baka abinka ne kai shi station ko karɓa abinka a hannunsa ba, kana zuwa sai kai kisa. To ni yanzu a nan ƙyale ne za a yi, saboda ai ban riƙe maka shi da niyyar dan kashe shi ba ai. Bai tsammanin in na riƙe maka shi kai shi za ka yi ba ko? Ya kan ka zo ne zan miƙa maka abinka ne. Wanda shine galibi abin da ake ma wanda ya kama ɓarawo ba. In mutum ya zo ya biyo ɓarawo sai ka kama masa, sai ka bashi abinsa.
Malam, wanda ana ɓarawo ɓarawo ne, shi kuma ya ɗauki itace buga masa.
Kashe shi za a yi mana. Ba shi yasa a ƙa'idar musulunci idan aka kama ɓarawo, in ka kuskura ka mare shi, in an kai shi gaban alƙali sai ya ma kisasin marin da ka masa kafin ya yanke masa hannu. Ko taɓa shi ba a yi. Musulunci bai ce a mare shi ba, cewa a yanke masa hannu. Shi marin da aka masa yanzu zalunci ne aka abin da musulunci ce kuma a masa.
Shi wanda ya biyo shi ɗin fa?
Wanne?
Wanda yana a tare a tare.
Eh, a shi wannan ba laifi ba ne dan saboda ɓarawon guduwa zai yi. A kama masa ne ai, so yake ka kama ka bashi. Amma kai kuma sai ka dake shi sai ya mutu. A kashe ka za a yi. Idan kisan ya yi kama da na ganganci, idan kuma kisan ya yi kama da na kuskure za ka biya diya mughallaza, wannan kashi hudun da muka faɗa. Sai yake cewa wa ala idza qutila rajulun jami'an amdan anna ala al-kabir an yuqtal, shi babban kashi shi za a yi. Wa ala saghir nisfa diya, shi kuma babban za a biya rabin diya. Me yasa za a biya rabin diya? Saboda yanzu ai mutum biyu ne suka yi tarayya wajen yin kisan. Da suka yi tarayya wajen kisan, shi ɗayan bai da hukuncin kisa a kan shi, yaro ƙarami ai bai da hukuncin kisa a kan shi. Yanzu diyarsa ta babu hukuncin kisa a kan shi ta ragu ta zama rabi. Saboda babu hukuncin kisa a kan shi yaro. Da haka yanzu kaga su biyu suka tarayya wajen, inda duka su manya ne mun faɗi kashi za a yi. To amma ɗayan da ya tarayya wajen kisan ƙarami ne, shi babu kisa a kansa. Da kaga yanzu rabin ɓarnar ta zama ta sare yanzu saboda shi wannan yaro ƙaramin. To da ta sai saura nawa? Rabi. Ita ke kan babban, yanzu sai ya biya rabin diya shi babban. Mun gane sanan kuwa? Yau wasu ƙaramin ne yanzu ya fidda shi daga kisa zuwa biyan diya. Wa qala malikun, Malik cewa kadhalika al-hurru wal abdu yaqtatulan al-abda. Idan haka ne da aka yi tarayya wajen da ɗa da bawa, sai suka yi tarayya wajen kashe bawa. Mun gane? Fa yuqtalu abdu, sai shi bawan za a kashe shi saboda ai matsayin su ɗaya. Bawa da bawa ne ba. Eh mana. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-'ayna bil-'ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhna bil-udhni was-sinna bis-sinni wal juruha qisas. An-nafsa bin-nafsi kenan mutasawiyan kenan, wal-'abda bil-'abdi. An gane? Al-hurra bil-hurri wal-'abda bil-'abdi. Da da da, bawa da bawa. Bawa ya kashe bawa, shi za a kashe bawa. To amma kaga ai ɗa yana da ninki biyu ne akan bawa. Bawa yana da rabin abin da za a wa ɗa ne. An gane? To shikenan. Wa yakunu ala al-hurri nisfa qimatahu.
Shi kuma ɗan zai biya rabin ƙimar bawan da ya kashe wa ubangidansa bawansa. Sai ya yi wa bawan kuɗi miliyan 2 ne, kai ɗan sai ka biya miliyan 1. Shi kuma rabin abin da ya rage na miliyan 1n shine a madadin kashe wancan bawan da aka yi dokar tarayya wajen kashe wannan bawan. Ba gane ba. Na'am? Kowa ya gane? Ba gane ba. Wannan ɗa ne, wannan bawa ne, ni bawa ne. Sai su biyun nan suka min taron dangi sai suka kashe ni. Da ni da wannan kaga matsayin mu ɗaya, dukkan mu bayi ne ba. Ai dama an Allah ya ce wala abda bil abdi, in ya kashe ni ko za a kashe shi ne. To yanzu da yayi tarayya wajen kashe ni, rabi na bauta yana kansa ai. Rabin kashe da aka yi ai shi, rabin kashe na shi yayi. Rabin kisan da ya faru ai shi yayi. To shi bawan tunda ne shi matsayin mu ɗaya, shi za a kashe shi ne. Yanzu kaga an cire haƙƙin rabin kisa na a jikin wannan. Saura nawa? To rabin sai a yi min kuɗi ne kuma kuɗi na nawa ne inda za a sai da ni kafin a kashe ni? Sai muka ce misali kuɗin miliyan 2 ne. Kaga amma rabi an riga an kashe wannan a madadin rabin. Yanzu rabin da ya rage na kuɗin sai shi wannan ɗan kuma shi sai ya biya. Shi ba kai shi ba a kashe ɗan ya kashe bawa. Saboda kimar su ta bambanta.
Wato yanzu
Kimar su ta bambanta.
shi wancan zai biya 500,000 kenan.
Miliyan 2 na ce.
Miliyan 2, ai wannan an kashe shi a matsayin miliyan 1. To miliyan 1n shi wancan ne zai biya ko 500,000 zai biya?
A yanzu ai kima ta duka miliyan 2 ne.
Miliyan 2.
Rabi na an cire nawa ne?
Saura ɗaya rabi.
Miliyan 1 an kashe wannan madadin ta.
Eh.
Nisfa qimatahu, rabin kima ta nawa ne?
Miliyan 1.
To shi ne sai biya miliyan 1.
Na'am.
Yanzu idan ka ce biya 500,000 ka zo a salat ne ai.
Eh.
A rabin kimar ma ka sake raba gida biyu ne.
Na'am.
Ka gane wannan?
Na'am.
Yawwa. Babu diyatul qata'i idza fil qatl. Babu diyar kuskure a cikin kisa. Wa ma kana lil mu'mini an yaqtula mu'minan illa khata'an. Kawai ka zo kada kuskure sai kashe mutum. Da ya kashe mutum, to yanzu ya zaka biya diyarsa? حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب الزهري عن عراك بن مالك وسليمان بن يسار. إمام مالك بن labari daga Iraq da shi da Suleiman ibn Yasar cewa anna rajulan min Bani Sa'ad bin Lais, cewa wani mutumi cikin kabilar Bani Sa'ad ibn Lais, ajra farasan, ya taho da doki a guje, yana sukuwa, ya taho da doki a guje. Fa wudi ala asbi rajulin min Juhaina. Shi kuma wani mutumi dan kabilar Juhaina ya dafa hannunsa haka yana zaune irin dafe ɗin nan. Kawai sai wannan mutum ya taho da doki sai ya taka masa yatsa da kofatan doki. Ku fahimci kesin nan? Ya taka masa yatsa da kofatan doki. Ala asbi rajulin min Juhaina, ya taka yatsan wani mutumi dan kabilar Juhaina. Fanaziya, da ka wannan yatsan sai ya dinga bleeding, shi ne naziya, ya dinga zubar da jini, ya dinga zubar da jini, ya ki tsayawa kuwa, jinin aka yi aka yi tsaya, ya ki tsayawa. To kaga in har mutum ya zubar da jini da yawa, me zai faru? Mutuwa ba? To haka ya faru a nan ma. Fa mata, sai ya mutu. Yanzu kai za ka yi tunanin ai bai kamata a ce dan an taka yatsa mutum ya mutu ba. Haka ne ai ba? Fa qala Umar ibn Khattab alladhi da'a alayhi. Sai Umar dan Khattab ya ce waliyan wadda aka yi kirarin dan uwansu ya kashe dan kabilar Juhaina, ke dan kabilar Banu Sa'ad kai kenan, wanda ya taka mutumin a hannu, ƴan uwansa. Sai Umar dan Khattab ya ce musu, ya ce ƴan uwan wanda ya taka wani da doki.
Mm.
Kun gane sanan?
Na'am.
Yawwa, wanda ya taka wani da doki ƴan uwansa kenan, wanda ya kisan ba. Umar dan Khattab sai ya ce musu: a tahlifuna billahi 50 yamutan ma mata minha?
Mm.
Za ku iya rantsuwa guda 50, wallahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi, za ku yi rantsuwa a jere guda 50 cewa ba sanadiyan taka shi da yayi da doki ba ne ya mutu, za ku yi wannan rantsuwar? Yanzu mun gane?
Na'am.
Kaga zai iya yiwuwa kai a tunaninka za ka yi tunanin cewa da ya tsaye kawai dan an taka mutum ya tsaya a ce ya mutu. Kaga musu zai iya tasowa cewa a'a dama yana da ciwon sa, a dama kaza, dama kaza. Yanzu misali ko mu a zamanin yana faruwa ai. Sai mutum ya bige ka da mota. Shi in motar da ya bige ka da ita, jikin motar babu tsatsa. Sai ka bugu a kwalta ko ka
Mm.
Sai a kai ka asibiti, ana ma treatment ɗin ciwo, sai a gane ashe tetanus fa ya shiga.
Mm.
Sai a saka ɗakin da ba a shiga, ɗakin da ba a kunna wuta, ɗakin da ba a kaza. Yanzu a nan a jikin motar aka samu tetanus ko a jikin kwalta aka samu tetanus? Kwalta ba? Idan yanzu ka mutu, waye kisa?
Shi wanda ya buge ka.
A to ai motar babu tetanus.
Sanadi.
Eh, to yanzu wannan muka da kes ɗin musabbab, sai ka dawo maganar mu kuma na ɗazu da muka yi.
Sanadiyya.
Musabbab, in dai musabbab ne, shi musabbab ne, musabbab ba a kashe musabbab, mubashir ake kashewa.
Na'am.
Yanzu a nan musabbab shi ya sabbaba kisa ne. Mubashir wadda kisan ya faru kai tsaye ita ce kwalta. Na faɗa ya satin can.
Haka.
Na ce tsakanin musabbab da za ka iya mana ƙazayi? Kadiya ta musabbab da mubashir, inda ake kashe musabbab da mubashir.
Musabbab.
Eh, yaushe na ake kashe musabbab da mubashir?
Ana kai mubasharan wanda kisa ya faru a hannunsa lokaci guda.
Kai tsaye ba?
Kai tsaye.
Idan aka samu wani kadiya, za ka kamar misali.
Misali kamar mutum ne kamar yana zaune a gindin haka gini. Kuma lallai kai kana aiki a sama, ka san yana wurin, kuma ka san abun nan in ya faɗo zai kashe shi, kana sane, kuma da gangan ka turo ya faɗo ya kashe shi.
Eh. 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 Eh.
Wannan ya zama mubashar, za a kashe shi.
Eh.
Sai kuma musabbab wanda kamar yana zaune a gindin ginin, kai baka sani ba, shi kuma ya zo ko ya zo wucewa ko yana zaune, sai ya faɗo sai ya kashe shi.
Eh. Eh. Eh.
Kai ne musabbab amma kuma ba sanin ka.
Wannan kayi ƙoƙari ma ƙwarai da gaske. Waye zai ƙara ciro mana abin guda uku da muka faɗa nan? Ya yi ƙoƙari ma sosai da na mota. Amma sati 2 ne fa. Muka ce ba tsakanin musabbab, sama ya kamata ka tuna kana nan muka yi karatu ne. Okay, tsakanin musabbab da mubashar muka ce idan duk kisa da aka yi a musulunci, mubashar ne ke ɗaukan kes, ke ɗaukan diya. Kai ma kamata ka tuna yi banda musabbab. Yanzu idan ka mace ta koro yaro a gida, ɗanta ya mata laifi, sai ta koro shi a gida, sai mai mota ya zo bige shi.
Da gudu.
Ita ya ce yanzu mai ce
Musabbab.
Musabbab.
musabbab, mai mota ne
Mubashir.
Mubashir.
to kisa na kan laifi na kan mai mota. Ta ga mai motan ma sai ta ɗauko yaron ta wurga mai motan, kawai sai ta taka shi, laifi na kan mai mota. Ita ce mu ba shi abin da ake kisa a hannun wa ya faru.
Mubashir.
Kun gane?
Na'am.
Kana tafiya da motar ka, sai ka zo ka samu wani mai mota sai ka bige shi. Da ka bige shi sai aka yi mutuwa a motar ka. Yanzu kaga kai a nan kai ne musabbab, shi kuma mai ne?
Mubashir.
Kun gane sana kai ka sabbaba kisan, amma kis a jikin motar sai faru. Yanzu a nan tun da shi kai ka zo ka same shi, yanzu kes ba zai koma kan mubashir ba, yana nan akan musabbab.
Na'am.
Sai muka ce wannan duk lokacin da ya faru, in ba an samu kadiyar da take da karina irin ta biyun nan ba, laifi yana kan mubashir. Sai muka ce akwai lokacin da kisa zai bar kan mubashir ya dawo kan musabbab idan shi mubashir ya yi amfani da karina zahira. Alƙali ne mutane muka ce suka taru suka ba shi shaida akan wani ya kashe wani, ko wani mai aure ne ya yi zina, alhali bai yi ba, bashi yake bin su dan kar su biya shi bashin sa. Sai suka zo suka ba da shaida, alƙali ya ce a je a kashe shi. Bayan an kai sai suka yi nadama, suka ce wallahi alƙali mun zo mun yi tunani, wallahi abin nan ba gaskiya ba ne tsakani da Allah, wallahi ba shi kisan nan ba, kawai mun masa ƙarya ne. Yanzu alƙali shi kisa ba?
Shine mubashir.
Shi mubashir. To amma ya yi amfani da ƙarina zahira ne. Yanzu kisa zai bar kan mubashir ya koma kan waye?
Musabbab.
A kes na uku muka ce idan ya zama mubashir ɗin ba mukallafi ba ne. Kai ne ka ɗauki mutum sai ka wurga shi ɗakin zaki, zaki sai ya kashe shi. Yanzu waye musabbab?
Kai.
Kai ba? Waye mubashir?
Kai ne.
A'a, yau ba zaki ne mubashir ba, amma yanzu kisa ba zai je kan zaki ba saboda zaki laysa mukallaf, zai dawo kanka. Hakan nan mutumin da ya tona so kawai akan hanya, akan layi, duk wani abu da zai yi inda aka ce tuna nan ya tona, ya sa kariya, ya sa alama, sai ka zo ka fada. Yanzu waye musabbab, waye mubashir? Duka kaɗai ne ba? To amma yanzu ba za a kashe ka ba saboda ka yi duk abin da ya kamata ka yi, zo jefa kansa. Hakan nan a cikin fatsu manzon sai yake cewa idan har mutum yana tafiya da mutane a motarsa, duk wani precaution ya ɗauka, ya yi sabis, ya yi waye, man birkinsa ba omo ba ne, duk wani abu zai yayi, ana tafiya sai Allah masarki ya ce ya ce man birkinsa ba omo ba ne. Ana tafiya sai ya zo sai wani musu ya shigo musu, ya yi wani ɗauke kai ko taya ta fashe, wani abu da ya faru wanda babu laifinsa a ciki, ƙoƙarin ya ba ku dukkan ku kariya, Tukin da yake aikin ku yake, ku gane Hausar.
Na.
Mm.
Tukin da yake yi aikin ku yake yi, ai ku yake tukawa, ƙoƙarin ya ba ku kariya da ku da shi, sai aka yi kisa a motar, mutuwa ta faru a motar.
Mm.
Misali zai samu bishiya ya buga ko motar zai tambul, ba azumin da zai yi, babu komai a kansa.
Na'am.
Kuskure ne a sa mutum wai an mutu a motar shi a jera mai azumin muka, gashi ya gama kwanciyar sa kuma a zuwa jera mashi azumin muka, ba wanda ya sa shi wannan azumin. To ya zai azumi?
Na'am.
Shi ne mubashir ne nan?
Musabbab.
Musabbab ne? Ba kuɗi ma ciki. Ba shi saboda kisa ba, shi ma da kisa ya shi ma mutuwa zai yi.
Shi ma
Allah ne shi ma ya tsare shi ne bai mutu ba. Laysa mubashiran wala musabbaban.
Na'am.
To ya za ka masa kuma kafara? Ai kamar wani ne ya zo ya same su, daidai yake ne yana tsaye da motarsa da fasinja, wani zo ta baya ya buge su, sai aka yi mutuwa a motar shi mutumin da aka zo aka daka. Shi mai haɗa shi kuma da azumi. To hakan nan ma laisa musabbaban wala mubasharan. To haka a can ma laisa musabbaban wala mubasharan. Shi din ma Allah ne tsare shi bai mutu ba. Mun gano kadiyar za ka sa kuskure na ce direbobi a azumi sai ga wani azumi 180. Ga ya ta ya tsira da kyar kuma mutane an mutu a motar kuma ya zo 180 Alaji.
Shekara, shekara, shekara iya
Ina Allah sarki. Muna fatan Allah ya karɓi shi a matsayin azumin nafila.
Amin.
Amma babu wani azumi kan shi.
Motar su ce ke tuƙawa, mutane huɗu suka rasu.
Ikon Allah. Sai yake cewa fa'abau dangin shi wadda dangin wadda ya taka hannun wanda
Doki.
da doki, aka ce su rantse rantsuwa 50, sai suka ce a'a, ba za su rantse ba, ba za su rantse cewa ba wannan takun ba ne ya kashe ɗan uwansu. Wata haraju suka yi ƙememe, an gane alharaj, suka ga abin ya musu babba, ya musu girma gaskiya, rantsuwa hakan nan a'a ba za su yi har guda 50, kuma ya iya yiwuwa su je su rantse kuma ya zama kisan ne wannan takun ne ya kashe shi, ba za su yi ba. Faƙa da akharin, sai Umar ya ce wa dangin wadda aka kashe ɗan uwansu.
Na'am.
Mun gane sannan ko?
Mm.
A talibuna antum, to shin ku za ku rantse cewa takun da aka wa ɗan uwanku da doki ne ya kashe shi? Fa abu su ma suka ce ba za mu rantse ba mu ma, saboda zai iya yiwuwa kamar yadda na faɗa, bayan an taka shi sai ga wani lokaci mutum ya ji ciwo kuma kansa a ce ta fito a wajen. Ba yana faruwa ba, sai mutum a taka shi ya zama a ce tetanus ta shiga wajen. Tetanus ɗin daban, ciwon da aka ji da farko daban. Kamar misali da bayan ɗazuna an bige ka, ka gurza kwalta, kwalta ta sa maka tetanus. Faƙala Umar bi shatri diyata ala sa'dain. Umar ɗan Khattab sai ya ce to ku dangin wadda kuka taka ma ɗan uwansu ƙafa da doki, ɗan yatsa da doki, eh, kuka taka wa wani ɗan yatsan handa da doki, za ku biya rabin diya.
An yatsa.
Inda a ce amma ƴan uwan shi sun rantse, diya complete za ku biya. To amma saboda yanzu kaga ya zama shubha ai ba, su ba su rantse ba, ku ba ku rantse ba, za ku biya rabin diya.
Mm.
Qala malikun, Imam Malik cewa walaysa al'amalu ala hadha, amma mu malaman Madina wannan ba shine abin da muke rayuwa kai ba tsakanin da Allah. Wannan ba ya ce fatawar da muke kai ba.
Ko da ya mutu, ko da bai mutu a take ba.
Eh, ko da bai mutu a take ba, in dai wannan ciwon ko da ya shekara 10 yana jinya bai warke daga wannan ciwon ba ya mutu, dama shi sa ba a yin hukunci sai an jira an ga meye hannun nan ya zama. In ya kashe shi a dawo kes ɗin diya, in bai kashe a dawo kisasi.
Na'am.
Wa hadathani an Malik an Ibn Shihab wa Sulaiman ibn Yasar bin Abi Abdurrahman kanu yaqulun. Sulaiman ibn Yasar wa Rabi'a bin Abi Abdurrahman da Rabi'a ibn Abi Abdurrahman sun kasance suna cewa diyatul khata'i 20 bintu Makhad, diyar kuskure za a biya 20 bintu Makhad, za a biya raƙumi ɗan shekara ɗaya guda 20. Wa 20 bintu Labun, za a biya raƙumi guda 20 mai shekara 2. Wa 20 ibn Labun, za a biya raƙumi mai shekara 2 guda 20 maza, na baya mata.
Mm.
Na'am.
Shi na faɗa da zai.
Mm.
Maza 20 masu shekara 2, mata 20 masu shekara 2. Zakaran maza. Wa 20 hiqqa, za a biya hiqqa guda 20, shine raƙumi mai shekara 4. Wa 20 jaza'a, za a biya raƙumi guda 20 mai shekara 3, shine jaza'a. Mun gane?
Na'am.
Kenan za a biya raƙumai guda 20 masu shekara 1 mata, guda 20 masu shekara 2 maza, guda 20 masu shekara 2 mata, guda 20 masu shekara 4, guda 20 masu shekara 3.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba ya ba da 100 ba?
Na'am.
20 times 5 ba 100 ba?
Na'am.
To shi ne lissafin. Wannan kisan kuskure. Amma kisan ganganci muka ce za a biya 25 25 ne a can baya.
Mm.
Qala Malikun, Imam Malik ta al'amru musu alaihi indana annahu la qiwada ay la qisas bayna sibyan.
Babu kisasi tsakanin yara. Wa anna amduhum khata'un, duk kisan da yaro zai yi to kuskure ne. Ma lam tajib alaihim alhudud, matsakar ba su balaga da haddi zai hau kansu ba, ya bulugul hulma, matsakar ba su balaga ba. Wa anna qatlu sabila yakun la qat'an, yaro bai taɓa yiwa ya kashe yaro, yaro bai taɓa yiwa ya kashe babba sai da kuskure. Shi yaro mai kamar da zai ji zafin da zai ce bari ya kashe ka, ai ma san ma mutuwar ba ma. Yaro da yaro suna wasa, kawai sai shaƙe shi, da ya shaƙe masa makogwaro, kawai kamar wasa sai ya mutu. To kisan yaron bai yi nufin kisan ba, kisan kawai ya zo ne. Amma shi yaro bai da wani zuciya da zai ce wai bari kashe ka, a yaro bai da wannan. Da haka duk kisan da yaro zai yi kuskure ne. Shi yasa shi yaro duk abin da ya amfani da shi wajen kisa, ko wuƙa ne kai ko bindiga ya ɗauka ya harbe ka, kisan yaro kuskure ne. Matuƙar ba yaron da aka gan shi a filin yaƙi bai za an gan shi a filin yaƙi yanzu kuma kisan ya canza.
Mm.
Sannan
Ko da bai balaga ba.
eh fa Alaji inda bai balaga ba. وذلك أن لو أن صبيا وكبيرا قتلا رجلا، Imam Malik ce in yanzu a ce za a samu yaro da babba su yi tarayya wajen kashe wani mutumi babba hurran, mutumin da suka kashe babban kuma ɗa ne, kafa'an amma da kuskure, kana ala aqilati kullu wahidin minhum nisfu diyya. Yanzu dangin yaron da dangin babban da suka yi tarayya wajen kashe babban, kowa zai biya rabin diya. Me ya saukar da kisan wannan babban? Saboda fitar yaro da kamar yadda muka fitar da mahaukaci da
Mm.
mun ji na ɗazu mun cire mahaukaci ba ko mun cire bawa ba?
Mm.
To cire bawan nan ya jawo kai yanzu ba za ka kashe ba, za ka biya rabin diya.
Wow.
Yanzu cire yaro a biya rabin diya a ɓangaren yaro shi ya jawo kai ma yanzu rabin diya za ka biya. An gane? Dan Imam Malik cewa man qatala khata'an fa inna ma aqluhu malun la qiwa fihi. Dukkan mutumin da aka kashe shi da kuskure, duk mutumin da ya kisa da kuskure, to diyarsa zai biya kuɗi ne, babu kisasi, ba kashe shi za a yi ba. Saboda Allah madaukakin sarki na cewa wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatu ila ahlihi illa an yasaddaqu. Allah bai kira a kashe ka ba. In ka kashe mutum da kuskure, Allah bai kira a kashe ka ba. Da fa inna ma huwa ka gairi min mali. To amma dukiyar da yanzu a karɓa na diyarsa, an kashe mutum ya mutu ya bar miliyan 1, ku gane lissafin nan, ya mutu ya bar miliyan 1, mun ji nan, kuma sai aka karɓo diyarsa miliyan 68. Yanzu kuɗin da in za a haɗa da kuɗin shi ya zama miliyan nawa?
69.
69 ba? To Imam Malik cewa daidai yake da kamar sauran kuɗaɗensa. Kuɗin shi mukaddara yanzu ya kuma 69. Ya qadi bihi dainahu. Idan ana bin shi basussuka, ya bar miliyan 2 amma ana bin shi bashi miliyan 10. Shi miliyan 2 bari. Yanzu amma an karɓo kuɗin diyarsa. Yanzu da wannan a cikin 69 nan za a biya bashi miliyan 10 sa, har da kuɗin diyarsa za a haɗa a biya masa bashi.
Na'am.
Mun ji wannan? Wa fi wasiyatahu, kuma in ya bar wasiya a ba wani miliyan 5 kafin ya mutu, wani da ya cika mar ya gane mutuwa zai yi, sai ya ce to wani na yafe wanda ya kashe ni, kar a kashe shi, a karɓi diya.
Mm. Mm.
A diyan nan dama wani na bi na bashi miliyan kaza, wani na bi na bashi miliyan kaza, wani na bi na bashi miliyan kaza, na bi na bashi miliyan kaza. Na bar wasiya a biya mun bashi. In an biya mun bashi, sannan kuma a kuɗin a gina masallaci, a kuɗin a gina kaza. Yanzu duk wasiyarsa a cikin kuɗin diyarsa za a yi.
Tara.
A wajen bai bar kuɗin da za a yi wasiyar ba, amma ya za a kawo miliyan 68.
Amma dole sai ya cika sharuɗan wasiya.
To shine za mu fa in kana lahu ma takunu diyatu qadru sulusihi summa afa an diyatihi fa zalika jaizun.
Mm. Na'am.
Idan lokacin da zai mutu ya ce diyar samma da za a biya miliyan 68, ya ce ya yafe wanda ya kashe shi, ba za a kai shi ba, kuma diyar ma ya yafe. Yanzu a nan sai a zo a duba a ga to diyar nawa ce? Miliyan 68.
Mm.
Ya bar kuɗin da ya kai in za a cire miliyan 68 bai wuce ɗaya bisa ukun kuɗinsa ba. In har miliyan 68 bai wuce ɗaya bisa ukun kuɗinsa ba, in za a cire a cikin total dukiyarsa, ba laifi, sai a yafe diyar. Kaga kenan kafin a yafe miliyan 68 sai ya bar kusan miliyan 200 kenan.
Mm.
In ya bar miliyan 200, sai a ce to yanzu an ya ce dama ya yafe diyar, yanzu ya yafu.
Yeah.
Ku gane sannan?
Na'am.
Fa zalika jaizun. Wa in lam takul lahu malun, idan bai da koriya sai ce ya yafe diyatahu, jaza lahu min zalika sudus.
Oh.
Sai a ce a'a, to ai bai bar koriya ba, a talauci rayu, kuma ba zai ce ya yafe kuɗin nan ba, ga 'ya'yansa, ga matansa, ga iyayensa, ga waye. Sai a ce yanzu miliyan 68 ɗin sai a kaddara shi ne kuɗinsa a rayuwa.
Sai ya zama ba da wani kuɗi sai wannan miliyan 68. Sai a ce to a raba wannan miliyan 68 gida uku. Idan aka raba gida uku, sai a ce to kai wanda kashe shi, an yafe muku ɗaya bisa uku, kawo biyu bisa uku.
Na'am.
Mun fahimta kuwa?
Na'am.
Yawwa. Idza afa anhu wa awsa bihi, idan ya zama yayi afuwa kuma yayi wasiya da haka ne, sai ce to a ce to yanzu ba matsala, ku bar ɗaya bisa uku, ku kawo biyu bisa uku. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد